Muna ƙaddasa ma'aiki, mun cire tutar tsarkake shi. Kuma wal yakun ma yakunu, wal yakun ma yakunu, lastu ubali fustu bil aishi aw bi mautin washiki. Dole a kare alfarman manzon Allah, ko za a ci sha daɗi, ko za a sha wuya, ko za a rayu, ko za a mutu, ko za a so, ko za a ki. Domin me? Umarnin Allah ne, liyu azziru wai wakiru, a girmama shi, a kare shi, a tsare alfarma. Dukkanin yabonmu da godiyanmu su duma gunsa mafi yabo, dan abu mai babban rabo, baban waɗannan jikan waɗannan jagaba, manzanmu mai cetonmu, ɗaki yo mara tamka, uban ɗakin dukkanin annabawa, shugaba ga mala'iku na Hadija, jikan Nuhu, goyon Amina ƴar Wahabu, sarkin mu'mini, ɗa ne ɗa abin bi, ɗan halal mai kyan hali, mai kyan halitta, ɗamari mai kyan kulawa, mai kula, wane dala, wane da landalami na gogagga azarfa mai kala, gocinsa tas, fuskarsa tas, hancinsa tas, ga kyan haƙora sheraran, gemunsa ya cika, ya yi lublub, ya yi daidai, ya yi kyau, baya kama da na bunsurai, kyallinsa na haska in ya murmushi, ga kyan wushiriya, ga kalan leɓensa jazur, ga idansa gada gada, tamfar farin nono, fari na sukan bakin su kirin giransa a lankwashe, gashin Muhammad ya fi isga kalli da ke kiwar fuskarsa ya kuma tsokaci, harshensa ja, farcensa ja da fari kamar dinariya, naman jikinsa a ɗaure, shi ko yana dire, bai zankale a tsoho, bai dikis dikis a jirinsa ba, maganarsa tamkar yayyafin da yake zuba, lafazinsa ya fi zuma idan ya fidda shi, kyawunsa shine kyau gare shi, ka fidda dukkan kyau ga shi ɗan Abdu, baban Fatima na Khadija, babu kamar ya kai. Ba 'ya'yan annabi ba, mu gaya maka ka ji mu sosai. Mai riko da hadisai yana yaƙi da 'ya'yan mai hadisan. Mu ba 'ya'yan annabi ba, ya akuru jakin annabi uban gidanmu, mu hadiman jakin annabi. Ga bajan mun kana son ka san da me muke tinkawa. Ana abdun li sayyidil anbiya'i wa wala'i da wal qadim wala'i. Ana abdun li abdihi wa li abdil abdi abdun kaza bi ghairi intihai. فهذا من ينتمي إليه ولا حاجة فيه لذلك الانتماء. هو في بنية عن الخلق درا وهو الكل عنه دون جناء. وبروحي أبتدي تراب هماه وله الفضل في قبول فدائي. Wannan matsayin annabi.
Wala malami, ban san da wace fuska alƙalai za su kalli Allah da ita ba ranar gobe kiyama. Ban sani ba wallahi. Irin zaluncin da suke yi, irin tauye haƙi da suke yi, kawai ka ga alƙali ya yi mursisi ga inda gaskiya ta nufa kawai fanɗari, inda kuma duk ya ce nan za a yi. Allah ya sauwaƙa, Allah ka sassauta mana. Ko yau dai an yanke wata shari'a, kai daga jin shari'an da aka yanke kai ka san cewa zalunci ne, zalunci ne. Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara wai an yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Alƙali ne mai zaman kansa, wai ya yanke ma malami saboda tsabar rashin hankali, malamin da ke da dubbai kai bal miliyoyin mabiya a ƙarƙashinsa. Wai an yanke masa hukunci na kisa ta hanyar rataya, wai ya ɓaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ɓacin manzon Allah haka yake, ku nawa kuka yi? To, daɗin abin dai a Najeriya muke, kuma ko ma menene, idan har Najeriyan an yi Najeriya, to akwai kotun Allah wadda ba a zalunci a can. Ya faɗa ya ce sauƙi ko alfarma ko sassauci a gaban ka kai alƙali ne, ya ce ba na buƙata, ina buƙatar sassauci da adalci da sauƙi ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce kuma ina kira zuwa ga magoya baya na, almajirai na, su yi haƙuri kawai wanda ya tashi hankali, idan har na mutu a wannan hanyar to zan mutu akan ɗaukaka da daraja. Ya ce kuma ina kira a gaggauta zartar da wannan hukuncin a kaina. To rayuwa ce, In sun kashe shi, su su shekara 1000 nan gaba.
Zagin ban hana zagin ba, bana tsoron ku zaga. Liza waladatni ummi. In dai annabi ya tsira, mutuncin annabi ya tsaru, nawa ya zama komai, ba matsala. Abinda nake cewa, a fara ban amsar magana da ne kafin a tafi ga zagin tukuna. Irin yaren da a yau yayi ƙarfi, a ce wani mutum dan ya faɗa abu ba daidai ba ka musa annabi, annabi ka musawa. Wannan zalunci ya isa. Tsohuwar sajiya ce da aka gino tunaninsu a kai. Kana cewa sahabi, annabi ka ce, saboda Allah annabawa ya turo da yawa, duk sahabbai aiko su Allah. Ya zama har in sahabi ya kuskure, kace ga kuskuren sahabi, annabi ka gayawa. Su kuma masu faɗar wannan ɗinnan, saboda isa da buwaya ta tabbata aka ta zauna, su suke cewa iyayen da suka haife shi kafirai ne, shi kuma ba su taɓa annabi ba. Amma wanda aka ce wani almajirinsa ne da babu tabbacin ma almajirin ne, yanzu da yawa mun kan ba kawai kuce ne, buge ne, kira ne, babu su ma. Amma da ka faɗi magana kansu, annabi ka gaya. Amma za ka yi duban mahaifin annabi ka ce mai ɗan wuta, shi baka taɓa annabi ba. Mahaifiyarsa ‘yar wuta, baka taɓa annabi. Wanda ya riƙe shi, ya raine shi, ya bauta wa addinin fiye da kowa, ka ce masa ɗan wuta, shine ma kake musulmin kirki. Sai da Abu Talib sahabi ba ɗan wuta zaka ce ba, yayi kuskure a ce ka raina annabi. Shi kuma mai sahabi za a ce almajirin annabi ne. Aminatu fa za ce babar annabi ce, amma kafir ta taba annabi. Wannan irin ƙwaƙwalwa aka jarrabu waɗannan mutane da ita. Abdullahi tsohonsa ne da ya fi shi, kafir ta shi ba zagin sa ba, ce ma kafiri za a ma jinjina, dan wuta a ma jinjina. Abu Hurairah ya karya, ce la ilaha illallah. Abu Hurairah ya fi baban annabi, Abu Hurairah ya fi babar annabi. Kuma ƙaryar ka gani ga ta ka faɗa, sai a ce ya zagi sa. Ya wanda yake cewa Abu Hurairah ya ƙarya, me wannan magana fa yana cewa kakuri na ya ƙare, shi fa yake hawo minbari ya ce baban annabi dan wuta ne. Shi baya ganin yayi abin da ya zama taba annabi, baya ganin yayi abin da zai kura fushin, zai kura hakurin jama'a, baya ganin yayi abin da ya kamata a kira gwamnati ta afka mai. Sai radda ka ce Abu Hurairah da a bisa yadda suka faɗa an tafi a haka, shekara ta 7 ya zo gaban ma'aiki, shekara 3 rakaye da shi. Faɗar gaskiya kansa zagin annabi ce. Amma tsohon da ya ɗau annabi a karan karmansa, tun radda aka haife shi har radda cikin ma'aike shiga mahaifar mahaifiyarsa, Allah yadda da su, shi yake dakon annabi a karan karmansa, mana tsatsonsa. Ka ce maka kafiri, ba annabi ka taɓa ba. Amma za su ce an zaɓen mai gari, an zaɓen mai kabila, an zaɓen mai yare, an har an zaɓen mai ƙasar ma, an zaɓi lokacin, an zaɓi yanayin, an zaɓi abokan, amma ba a zaɓi iyaye ba. La ilaha illallah. Ma akhbasaha min fikra wa ma abladahu min aqal. A gaida masu tunani da hankali.